Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana jin daɗin sa ga masu kare akidar Kwankwasiyya a kafafen sada zumunta a daidai lokacin da ake raɗe-raɗen rikicin siyasa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Jagoran tafiyar Kwankwasiyya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yabawa matasa da ke fafutukar kare akidar Kwankwasiyya a kafafen sada zumunta. A saƙon da ya fitar ya bayyana cewa goyon bayan su na taka muhimmin rawa wajen gina makomar tafiyar siyasa da ya assasa. Wannan yabo ya zo ne a wani sako da ya fitar a X, inda ya nuna godiya ga masu tsaya tsayin daka wajen kare manufofi da akidar tafiyar Kwankwasiyya. A cikin saƙon Kwankwaso ya ce yana mika godiya ta musamman ga dakarun kafafen sada zumunta na Kwankwasiyya, magoya baya da dukan masu yi musu fatan alheri. Ya ce jajircewarsu da biyayyarsu ga akidar Kwankwasiyya, wadda ta ƙunshi hidima, gaskiya da ci gaban da ya shafi al'umma, ita ce ginshiki da ake gina kyakkyawar makomar tafiya a kai. Kwankwaso ya kara da cewa haƙuri da juriya da magoya baya ke nunawa a lokutan jarabawa da ƙalubale na siyasa na kara tabbatar da cewa Kwankwasiyya tafiya ce mai tushe da manufa. Yabon Kwankwaso na zuwa ne daidai lokacin da ake muhawara mai zafi a kafafen sada zumunta, musamman Facebook da X, biyo bayan raɗe-raɗin cewa Gwamna Abba Kabir Yusuf na shirin sauya sheka daga NNPP zuwa APC. Wannan batun ya raba ra'ayin magoya bayan jam'iyyar NNPP da Kwankwasiyya, inda kowane ɓangare ke kare ɓangaren da yake yi wa biyayya. A wannan yanayin, magoya bayan Kwankwaso sun fito fili sun kare tafiyar Kwankwasiyya da matsayinsa, suna martani ga masu sukarsa ko kuma masu goyon bayan yiwuwar sauya shekar gwamna. Wannan ne ya sa Kwankwaso ya ga dacewar yabawa da ƙarfafa gwiwar waɗanda ke tsayawa a ɓangarensa, suna cewa har yanzu suna tare da shi. A halin da ake ciki, Gwamna Abba Kabir Yusuf bai fitar da irin wannan saƙon yabo ga magoya bayansa ba a kafafen sada zumunta. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.